Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 93. Tun daga wannan rana aka fara shirin koma sabon gida, babu wani hira sai na koma mu can sabon wurin kowa ke yi. Ban zauna ba ne aiki ya sha min kai sosai a lokacin, sai ga Helen ta dawo. Ta girma ita ma sosai a lokacin nan, tunda ba karatu take yi ba, na san ta kusa aure kenan. A wurin Zulfa nake samun labarin wai an yi fitina da shi da Raliya, ta ce ba za ta koma ba can inda take, za ta zauna ita ɗaya. Ta ce ƙarshe ma ashe cewa ya dole ta nemi transfer ta dawo da aikin ta nan Abuja inda kowa yake yanzu dai ban san inda suka ƙare ba. Ai ba za ta so ta dawo nan ba, tun dacen ya fi mata samu nan kuwa kin ga idan ta dawo dole ƙasa za ta koma tunda akwai na gaba da ita da yawa. Ta ce ai dama ai galihu ne kawai irin na mutanen mu, har take wa mutane salon wai ita saura ƙiris ta kai manaja yanzu. Yanzu aka yi mu gani mana in kaiwa banza ne. Na san dai ba ƙaramin kwasa za su yi ba kan hakan. Matar da ta saba hakan take kamar Faransa ba oda, ina za ta iya zaman gida yadda yake so. Ni dai ina jin ta, na san ko ni haka aka yi ta zagi na a baya ban ma sani ba. Ko yanzu ai ban ɗeba tsammani ba dan kishiya inda take ai sunanta kishiya. Ranar Laraba da ya zagayo kwashi yara ya fara kaiwa shi da Sani da motocinmu da duk wani abin da za a buƙata, sai mu da ba mu tafi ba mun tsaya sai an kwashe kayan kowa a gaban idanun shi. Bayan an gama ya ɗauke mu shi da Zulfa a gaba, ni da Hindatu muna baya, sai haɗiyar rai take, ban san me ya ɓata mata rai ba a lokacin, tun dai safe take haka nan a gidan. Gida ne babba mai kyawu ga tsari, shigen namu na Kano ne, sai dai wannan ɗin ya nuna masa aikin wayewa da aka yi na zamani. Mun shiga da addu'a da gode Allah, yaran ne suka nuna mana ga inda Daɗi ya ce namu ne, duk komai iri ɗaya ne har ginin. Wannan dai ɗakunan da aka raba biyu su ne bambancin mu, amma bayan haka komai iri ɗaya ne, ko mu za ta tashi da ɗakuna biyu biyu a ɓangaren ta. Abin yi wa kowa mu daɗi sosai. Na ce Zulfa ta fara zaɓen inda take so, sai bayan ta zaɓa na farkon ta ɗauka, ni kuma na ɗauki wanda ke daga ciki. Ni ya fi min sauƙi ma don hayaniya bana son sosai idan ina son hutawa. Wata sabuwa da ce ta zo tana faɗin ku ji mu wannan tsohuwar wofi ɗin, duk sai muka waiga gunta muna kallon ta. Sai take cewa wai Farali yake faɗin ita ba za ta zauna fat ɗaya da ni ba, sai dai wai a haɗa ta da Rahama su zauna wuri ɗaya, wato mu tsoffin mata ya haɗe mu wuri guda kenan ko. Ku ji mu tsohuwar banza mai mai da kanta baya, don Allah wai kamar Rali yake cewa wai mu ne tsoffin mata, jifa don Allah. Da yara Zulfa ta mata ce haba haba da ke da mutum ne take kuma za a ji kanku, ai bai dace ba haka, ku dai sasanta kanku can. Ta ce bari Zulfa, matan nan ta bani haushi wallahi, bata san ina ɗakin na ta bugo mai waya ba saboda tana wannan magana. Ai ban bari ta kai ƙarshe ba na ce ke tsohuwar banza wacce bata san me take yi ba, waye tsohuwar baki ba kuma waye wani bai guje ki ba shine ke zaki guji wani. Dariya ta bani sosai har na kasa haɗewa, sai na fasa shi. Nace da ita amarya ce fa maman Isa. Ta ce kai amma da ke wallahi talla amarya mai can kuma haihuwar ta huɗu fa har da bari. Ta ce mu wanda ma aka sani kenan fa na ɓoye waye san da su, tunda shi ma uban aiki bai san haka ba sai daga baya idan ta ɓoye mishi komai da farko akan zancen ɗiyan nata. Ta ce kai yanda tafi kika ce kai huɗu fa kika ce. Ta ce wallahi Allah, ko kuma da su za ta dawo nan gidan, wai da kuma wai da su za ta dawo nan gidan. Da sauri Zulfa ta ce wani gidan? Ta ce ai sai ke tunda uban aiki ya yarda mu me za mu ce kuma, na san dai akwai tsiya kan gidan nan, dan ban yarda agola su fi min ɗiyana ba. Dariya sosai muke mata har ta ji haushin mu, ta ce ai dole ki min dariya tunda ba ku aka taɓa ba. To mama Isa ai ko mu ba a bari ba, dan gidan gabaki ɗaya ne kilan tsarin zama a tare bai mata ba ne ba ta bullo da wannan sigar kuma. Kuma wallahi dole ta zauna tunda ba fin kowa ta yi ba, ta zo ta zauna in ƙasa aka ci aka kwaɓa tare a haɗe da shi. Zulfa ta kallo inda nake ta yi min signal da ido, idanunta wai ne shiru. Na ce yanzu dai ai ga mu za mu gani ko, tunda dai namu dama ido ne mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke masa yoyo. Ta ɗan jima tana ta tonon asiri har ta gaji ta koma wurin ta. Amira ta ce wai mamu ko ba ku san tana da yara ba ne ba dama? Ta ce ni fa ban san komai ba akan ta, kin san ba ta daɗe ba na tafi jami'a, shi sanya ban ma damu da na san komai akan ta ba. Ta ce wai ɗanta ya girme ni nesa ba kusa ba, kuma wallahi baki gan shi ba. Gudan babba da shi fa ya kusa kai daɗi tsaye, kuma muka kwashe masa dariya kawai. Yanzu mun samu hutu da rage fitina don kowa akwai kicin a part ɗinta. Sai daga baya nake jin rana a wurin Sani wai sayan gidan yayi ashe da kuɗin shi ba haya ba ne ba. Nace a raina lallai al'amarin daɗi ya bunƙasa sosai kenan, har iya sayan wannan katon gidan haka a garin Abuja don iyalin shi. Sauran kwana 4 a tashi da azumi, daɗi ya shigo mana, muna zaune a falon mu. Abdullah saman jikina na rikici wai sai na goya shi, bai san na kowa, bai san na kowa sai ni. Tun daga main falo yake jin kukan yaron, na tashi ya shigo bayan ya sallami baƙin shi sun tafi yana faɗin wai me ya same shi ne haka?
Yake kukan daidai ina ɗaukan shi dan ya ishe ni da fitina. Tun safe yake haka nan a gidan, an yi lallashin duniya yake yarda da kowa. Na ce fitina yake jiwa haka kawai ya tashi haka yanzu, wai shi sai na goya shi. Ya ce to me yasa na ki goya shi din? Yaro je ka ta goya ka kaji, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, kai babu wanda ya hana ma bayan ma. Ni wai ban gane ba fa, har yanzu na ji shiru. Ina dai ba planning kike ba ko Rama, kin dai san bani ƙaunar wannan abun ko kaɗan. Murmushi na ce Allah dai ne ya tausaya min don wannan ɗan fitinan, idan ina da shi ina zan iya kuma haka. Take na garan Zulfa ya ɓaci har ya lallashi yaron ya ɗauke shi za su fita. Bata magana ba arena na ce kishiya kenan baki da tabbas. Ai da ma sai dai a tafi a rufe kawai, na ciki na ciki dama. Ya kai ƙofa ya juyo yana faɗin yau Raliya za su dawo fa nan fannin dan ta ce sun taso ɗazun. Ita da za su zo na ji ka ce za su dawo, in ji Zulfa da sai yanzu ta yi magana da shi tun da ya min magana na samun ciki a gabanta. Ya ce idan ta zo ai za ki gani. Ta ce ai ko ga mu gani za mu gani ɗin, Allah ya kawo su lafiya mu sha kallon 'yan birni. Ya dai fice da yaran abin shi daga falon bai tanka ba ni ma dan ta san na fahimci me take nufi, sai na share ta na ci gaba da karatun wani takarda da ke hannuna. Haka har muka watse dan ta san na gane manufanta, amma kada abin ya nisa sai na ji ta ce da ni ashe yau Rahama kina da baƙi ke uwar yaya uwar ƴaƴa. Na ce ga ki uwar gida, ni ina wani kwashe kwashe can. Ke dai za ta dinga bar wa yaran idan za ta tafi, ai tunda ke ce uwar gida sarautar mata. Ta ce a ina uwar gidan take? Nan ku ne da kuke jin lokacin ku, ai sai da ku gashi yanzu har yana maki tunda kin daɗe baki haihu ba haka nan. Murmushi ne ba yanzu zan bata amsa ba. Na kira Aisha na ce ta ɗauki min magani ɗaki na ba baba har Abdul ɗin da ke rikici idan an dawo da shi. Bayan ta kawo min maganin ne na matsa yaron na bashi ya sha, sai dan wurin Zulfa Hanif ya zo wai shi ma na bashi. Na ce da shi allura dai zan maka. Sai yaron ya gudu can kuma ya sake dawowa ta nace wai sai na bashi maganin ya sha. Uwar ta ce wallahi Hanif zan doke ka yanzu kuwa. Dan nima ina faman kafa kafa da ku ka ce a ɗarka maka magani lafiya ka ƙalau kuma. Na ce ni ma ba mahaukaciya bace da zan bashi magani don na san illar yin hakan fiye da kowa. Ban ce za ki bashi ba, ai shi nake faɗa. Na ce a'a ba shi dai ba shi ba dai, ai ko kana da su da yawa, ko kana da su da yawa ba ka cuta wani ba dan bai da su yana kafa kafa da abin shi. Shiru dai bata sake magana ba sai kallo muke ko mu ya shiru. Yaron ya zo ya lafe saman kafa na yana na ɗauke shi da aza a saman jikina ya bar shi. Har da na ga naka ya sa rikici wai ya tashi wai ya tashi. Ta ce ya ƙi tashi, ai ba uwarka ba ne ba kai kaɗai ba, in kana son ɗauka zo na ɗauke ka nan mana. Sai yaron ya ce bai na hawo shi. Na ce ƙyale mama kaji, bari in ya barci sai na sauke shi sai kai baka hau. Wani ya ta ɗauko min da haka muka wayanci zancen, kowa ya manta da abin da aka yi muka basa, dama shine kishin ba komi ba. Sai da shida sai ga Junior ya shigo yana haki ya ce mami kin san mene? Na ce a'a Junior. Ta ce wallahi ga matan nan mai salon nan ta zo har da wasu yara ana shiga musu da kaya wurin maman Isa. A da na fara baki na neman kariya da tsarin Ubangiji Allah akan zaman da za mu yi da ita a gidan. Ba wanda ya shigo don dama Allah ya taimake ni yaran ba su da irin wannan shige-shigen na wasu ɗakuna, ba wanda ya tafi inda suke. Ɗakin Zulfa da muke kusa wuri ɗaya ba su shiga idan ba ya kama dole ba. Ka tsare yaran ka wuri ɗaya alheri ne a wannan zamanin da muke ciki don kariyar kai. Yaron kan yana wannan halin zai iya shiga wani hali baka sani ba, haka ma za a iya zarga mai wani sharri ba tare da kai ka sani ba ko yaron. Shi sanya ka zama abokai da ɗiyanka shine kawai alkhairi da mafita a wurinka, don yanzu lokaci ya canza kowa nashi ya sani ba kunya akan hakan. Wannan kenan. Har suka kwana suka wuni ni da ban sa idon na ba, daga ita har yaran nata da ta zo da su. Wurin yar sa idon shiyan mu ne ma nake jin wai yaran ashe duk manya ne da su. Ni ne na jawo yara na duka kunne kansu iya kansu daga uwar har yaran babu ruwansu da kowansu, na san kuma insha Allah za su ji magana na. Balle ma Amira da ta ƙi jininta kamar yunwa cikinta ba ta ko son a yi mata zancen Raliya sam, ta ci uwar bari gun ta ko. Ban san tana falon ba na shigo a cikin shiri na zo na roƙe shi zan kai yara gun baba, daga can idan an gama musu zan mu dan je na kai su yawo. Ganin ta bai sa na fasa abin da ya kani ba, kai tsaye na nufi kujerar da ke zaune a kai ta dan zauna yana cewa sannan ku da huta, shi kada ya amsa min. Na ce daɗi dala ina son zan kai yara gun baba, daga can zan kai su su siyo abu na yan mata. Gaba ɗaya kenan za ku fita da su ko? Na ce eh, ban iya tafiya biyu shi sanya na ce su shirya mu tafi. Kada ku bari yamma ya muku a waje, kin san bana son haka nan dai ko? Na ce ni ma ina da abin yi idan mun dawo ba za mu kai har yamma din ba. Na miƙe ina faɗin mun tafi. Ya ce kuɗin askin yaran fa ko an yafe min ne na bar shi? Na ce za su shigo ai su karɓa. Na zo faɗa maka ne za mu fita ne dama. Daga haka na sa kai na fice falon babu wanda ya kowa magana a cikin mu. Ina fita ta ja tsaki tare da kawar da kanta, kishin ya motsa kenan. Ni ma haka ne da na same ta a falon sai da na ji nawa kumallon ya zaburo min, daurewa ne na haɗe da shi ya koma inda ya taso. Bayan kamar minti 10 Sai ga mun fito tare da yaran suna gaba ina bayan su muka shigo fara har lokacin tana nan zaune a falon. Nan suka kewaye shi, kowa na faɗin abin da zai je yi. Amira ta je gefen kujerar da yake zaune ta lafiya a bayan shi tana faɗin, "Daddy, kuɗi zaka ba mu je shopping yau." A rana take watsawa sai gani na shigo yana gyara hijab ɗin da ke jikina. Na ce, "Au, zama ma kuka?" Aisha da ke gabana tana cewa, "Daddy, ina wuni?" Ya ce, "A Aisha, duk wannan kwalliya haka dafta ne?" Ta ce, "Daddy, ai ban yi kwalliya ba tunda da anti za mu fita. Ka san ita ustaziya ce." Ya ce, "Lallai, ke kuma fa?" Helena ce ta katse musu hiran su da Aisha da yake mata wasan barkwanci idan ya so, dan ba kullum yake ba sai idan yana son nishaɗi. Ya sa hannu a aljihu ya ciro kuɗi yake cewa, "Ku 'yan mata sai a ɗan baku mai yawa ko, don na ga an ce yau shopping ne za a da mommy." Ya miƙa kowa kuɗi har 'yan samarin da za su wurin aski sai da ya ba su nasu yadda za su siyo abu a can. Isan ta shigo daga ƙarshe tana cewa, "Mommy, ba na ce zan tafi ba?" Na ce, "Ayya, na ɗauka ko kina barci ne." Ta ce, "Yanzu nuna ki faɗa min ta ga kun fito ai." Junior ne mai alamar rashin kunya irin na yara ya ce, "Ba za mu da ke ba, ki ma ba kina fita da mamanki ba ki bar mu ba." Kai Junior, zan buge bakin nan naka yanzu, ashe ba anti bace ba ko kake mata haka? Ba na kai wa yannan ka rashin mutunci ba ko? Ya baya yana magana ciki ciki. Nace, "Mu za mu tafi, Isan karɓi kuɗin ki wun Daddy mu tafi." Muka juya muka bar sa a nan yana bata kuɗin ta. A ƙofar gida na ga wani saurayi zaune, kallo ɗaya na mishi na kawar da kaina, yana chatting a wayar shi. Yana ganin yan matan na ga ya tsira masa ido. Yaron bai mun ba, na tsaya ban fita ba sai da na ga kowa ya shiga mota ni ma na shiga muka wuce. A mota na muke tafiya, duk mota ta ɗauke mu har da Nasir da ba mu niyyar fita da shi ba a lokacin, amma ya nace sai ya bi mu. Ya ɗauki Haidar da Hanif, shi kuma Junior yana tare da ni. Mun kai su gun baba sai da suka ɗan ɓata mana lokaci muka samu aka yi musu, muka nufi wani babban store na kaya. Dan suka shiga kashe ɗan kuɗin da aka ba su, ƙarshe ma sai da na cika musu muka dawo gida. Tun daga nesa na hango wannan yaron zaune ege. Na ce, "Wai waye nan zaune ne tun ɗazun na gan shi da za mu fita?" Sai Isan ta ja tsaki daga bayan mota ta ce, "Ɗan fatan nan ne fa, wai shi ma a gidan nan zai zauna." Sai shegen kallon mata, wallahi ni haushi ma yake bani, gashi kamar mugu idan ka gan shi. Ni wallahi ban san me yasa aka kawo mana su gida ba wallahi. A raina na ce akwai matsala kuwa. Ga yanda wayannan 'yan mata haka, kuma wannan yaron da gani ɗan zamani ne, irin yaron nan ne da ba kwaɓa. Ga wani shegen aski da ya akan shi, wandon shi irin 'yan fitsararrun matasan nan ne. Na ce, "To ku saurara da kyau, wallahi ga baki ɗayan ku ku yi hankali da shi, kun ga dai ba mu san tarbiyyar shi ba ko?" Ina shiga ciki da mota na ga 'yan mata su biyu a waje wai suna selfie a cikin furannin gidan. Sai iwace iwace suke yi abin su. Na ce, "Allah ka cece mu, wannan rayuwa haka akwai aiki kuwa gaskiya." Kowa ta sha dogon wando fensir da matsatsen riga a jikinta. Da suna muna wani yauki, amma muna fitowa sai suka bi mu da kallo dan ba su tsammanin akwai zuƙaƙan 'yan mata haka ba a gidan. Kowa ya shiga gida da kayan shi niki niki har Isan a falo muka tsaya da ita ana duba kowa abin da ya sayo a wurin. Ganin yaron nan da ne bai min daɗi ba, sai dai ba za ka aibanta ɗan wani ba, sai addu'a da fata alkhairi ga ɗan kowa shine addu'a kowace uwa ta gari ga kowane ɗa da ya kasance ta gani. Don haka ni dai na dinga kafa kafa da yaran tare da masu addu'a neman tsayi daga sharrin shaiɗan. An tashi da azumi, kowa ya ɗauki niyya, sai wanda aka shi sahilce masu yin azumi kamar yara, tsoffi, marasa lafiya da sauransu. Muna ta ƙoƙarin haɗa abin da za mu sha ruwa da shi a fat ɗina, ni da yara ko ina ya ɗauki ƙamshin girki da suke yi ta yi, kowa da abin da yake son ci idan ya sha ruwa. Zulfa ta shigo tana cewa, "A'a, wannan ƙamshin yau duk na masu buɗe bakin ne haka ko me?" Ina da kwance na ce da ita, "Ai duk hidima, ai duk haɗama ne irin tasu, yanzu ƙarshen ta ma da an sha ruwan nan za su bar da abincin a kicin." "A'a mommy, ni kan tawa ta zan cinye, sai ta zan cinye shi, ai daidai ciki na na soya mana ma." Atika dariya sai Daddy ya shigo falon namu. "A da alama dai ko azumin ba kwa jin shi yau. Wannan dariya haka da kuke kwasa kamar an muku bishara." Yaran nan dai muke yi wa dariya, sun haɗa abinci kamar masu shirin taron baki, wai duk na shan ruwa ne haka. Amira ta ɗauko kula tana faɗin, "Daddy, yau da abinci na zaka buɗe baki ko? Na haɗa delicious mai daɗi." Murmushi kawai na ce, "Yau kan kin makara don Daddy gun maman Isan zai buɗe baki." Sai yarinya ta ce, "Shit, wallahi na ɗauka a gun mommy ne ko maman baby, da ka ci da huwa na." Murmushi ya ce, "Ku bari idan su mommy naku za su yi girki sai na zauna na ci har sai na ƙoshi." Ya juya yana cewa, "Sani zai shigo muku da kayan shan ruwa don mun makara ba mu samu lokacin zuwa kasuwa da wuri ba." Ni dai ban yi magana ba da ina fama da Abdul mai fitina, wai out ɗin da aka bashi akwai zafi har ya gama ya fita wurin mu. Ba ɗauki lokaci ba Sani ya shigo gidan da kayan cikin wata mota haka mai girma. Duk kayan da ya shigo da su almost a part ɗina ya tafi. Dan suna aka bi aka sa wa kowa kayan shan ruwan shi, har da Helen bata sallah, har da Helen da bata sallah sai da aka bata alhakin ganin ido. Ni dai ban san yaya aka yi ba don kayan ma da ya shigo da su lokacin mun gaji nan muka bar su a falo yadda ya tara mana su.
Tuna zancen kayan ne ta damu tun da safe daga barci muna barcin mu mai daɗi na safe na azumi, sai ga Daɗi ya aiko mu zo kusan Hindat ce ta ƙarshen fitowa ranar, da alama fita zai a lokacin, shi ba ma kwanciya zai yi ba kamar yadda mu muka ɗan samu hutawa. Bayan duk mun zauna ne yake cewa da mu, ke Zulfa, da mai da misali ya kai miki fat ɗin ki jiya ne? Dan ta shiga lissafin mishi abin da aka kawo mata ɗin, ya juya gun Hindatu ita ma ya tambaye ta, ta ce ya kawo min kayan abinci sai kayan ti nawa da na Isa. Ya ce Rama, ina jin ki, ya ce da ni ina jin ki, ya ce da ni. Na ce ni ma kayan abinci ya kawo mana, na shiga lissafin mai kamar yadda sauran suka mai lissafi. Ya ce ke ina jin ki. Ta ce ah, ni ma dai ai shi aka kawo min ɗin. Ya ce ki faɗa yadda kowa ya faɗi min in ji. Ta shiru yake cewa ke nake sauraro dan ban sa al'amari da zargi da kuma tauye haƙƙi a kai. Dole ta lissafa mai kamar yadda muka lissafa, da ta gama sai ya ce good, yanzu ina son tambayan ki, akwai wani wanda na bawa abin da ya fi naki a gidan nan ko na yaran nan? Ko da yake cewa na bawa mata na abin da raina ke so, ke na baki kaɗan, ke da ɗiyanki, ke na baki kaɗan, ke da ɗiyanki dan ba ni na haife su ba. Nawa ke son na rage daga ciki na ƙara miki? Ta ce ai ni ba haka nake nufi ba, ni nufi na dan me aka yi haka nan ba a bawa kowa equal ba. Yace saboda gidana ne kuma kuɗina ne sannan kuma iyalina ne, dama ke da shi kika zo, dama ke da shi kika zo ne wai? Ke ba su bakin ciki akan ɗiyanki da kika zo da su ba, sai ke ce mai bakin ciki da su da yaran su ko menene? Ta ce wa zan wa bakin ciki a cikin nan? Kayan ti da sauran abubuwan bukatu ba su fi ƙarfin sayina ba, balle dan ne magana har ka zaunar da ni a gaban matanka kana son yi min cin mutunci. Ya ce ki bakin cikin haka man, don in ma fushi ne Hindata da aka ba ita da yarta da yar aikinta kawai za ta yi fushi amma ba ke ba. Wai sani in fika agalau da rabon gida yau shine nan, to mu haka muka saba a gidan nan, in ji Zulfa. Mu wayannan kayan ba su kai na wannan fitinan ba, da wani bai taɓa karewa ba, ba a kawo mana wani ba. Hindat ta ce mu ɗin da ba kowa ba a wurin ki gashi ba mu hasada ba, sai ki ci kika yi yanzu. In dan da kin fi ƙarfin shi ada baki ba kin yi korafi akai ba. Ta ce dama ka ne wulaƙanta ne sa ka ɗauko ka haɗa da matanka dan ka ja min wulakanci ne da raini. To sannu mama uwar matan duniya, wai kira Raliya mai kike ɗaukan kanki ne wai? Kowa kike ganin kin fi wani abu ne a gidan nan? Wallahi in ma ganin wani abu kike wa kanki to ki sauke, dan nan dai ba ma wacce kika kai balle ma ki fi mu. Ta ce a haka ɗan Zulfa ta ce a hakan kuwa da kika gan mu ɗin dan tsafi guda muke bautawa kin kuma sani kika shigo. Ban dai magana ba har lokacin sai ta gumi da ni da hannuna ɗaya. Mamaki ya kashe ni na wannan zance dan sai da jiri ta karkare zube mini a idanuna gabaki ɗaya ta zubar da mutuncinta. Dan ni kaya ma duk suna falo na ba mu shiga da su ciki ba har wannan lokacin ta kai wannan korafin a gaban shi. Na san yawan kayan da ta ga an shiga da shi fatin na yasa yaran ta faɗa mata, ita kuma bata san cewa tsarin shi ba kenan ba, har yaro na goye sai an saka shi a ga lissafin komai ba. Haka ni ma na zo na sama suna yi a gidan. Anti da kun so ku shiru ba wai abin da take nufi kenan ba. Sai na murmushi bayan na faɗa hakan gare su. Sai wani juyo ta kalle ni a lalace ta ce ai sai ki faɗa abin da nake nufi din, ke da kika san manufa na din akan maganar da na yi ko? Nace cikin murmushi kamar yadda Daɗi ya faɗi ne ɗazu. Ba mai bakin ciki da yaranki ba da aka ƙaƙabawa ba sai dai da namu da yaranki da aka bawa daidai da namu ba, sai kine zaki bakin ciki dan Daɗi ya ba har da ƙananan yara da ba su azumi abin shan ruwa dan kina ganin iyayensu za su yi amfani da shi ko? Baya wannan ba wani abu da ke wa wannan hasadan. To bari ki jira Liya. Raliya kike kowa ma ki tambayi anti da take ji. Idan ni kayan ti sun dame ni a baya da nake nan tare da ita rabon baba ita nake bawa nashi na ce ta ƙara da nata. Ni fa wannan abin da kike gani ba su dame ni ba yanzu haka kafin a kawo wannan ɗin da yake magana wanda ya saya mana na mantul yana nan, wanda kuma aka ba mu abun aiki suna nan ma na shigo da su. Sai da ce ta ce har a ba mu ma daga ciki ba. To shine me sai ki faɗa musu su da ke jira ki kawo musu suna zaune su karɓa. Amma ni kin san na fi ƙarfin wannan. Da yadda aka bani da aka baki ni ma an bani ɗin. Sai Zulfa ta ce da bai faɗa ba mu ɗin da ke zaune tana ba mu ba wai mun rasa ba ne ba ko mun gaza ba, a'a zamantakewa ne na alkhairi kawai ya kawo haka ɗin. Dan dukkan mu nan ko da ke ganin mu cin kanmu ma yanzu muna da fahimtar junanmu akan haka ɗin. Duk abin da ka samu sai ka tsakura wa ɗan uwanka, ba dan rashi ko tsoro muke hakan ba, don mu koya wa ɗiyan mu aƙida na alheri muke wannan rayuwa. Abin da ka samu ka ci da wani shine rabon ka gobe kiyama, ba wai wanda ka ci kai kanka ba ba za ka mura ba dan shi ya zama bola kenan. Shiru ta dan ta fahimci ba za ta ci riba ba ta ce amma dai yanda take munafuka ce ta gaske. Ina kici kafin na zo kike faɗa mana haka haka ake wa Rahama koyaushe idan an zo rabo kina son ta ƙwato mana yancin mu ba. Haba da yanci fa a kaina ko akan wa kika zo ƙwata, ashe ko zaki mutu baki ƙwato ba. In dai ni ce dan nafi ƙarfin ki har abada. Ai ban san da ni kika yi drama ba, da ni kika yi ɗamara ma tuntuni ba. Da na yi maraba da ke ta yadda kika zo min ɗin don a bambanta tsakanin kasa da tsakuwa a gidan nan.
Kai, ya ishe ni haka, ba shi na kira ku yi ba. Ga yanda ita ma tana gefe tana faɗin, lalle Rayala kin kai kutuntuban munafuka ke ma a duniya. Kada ki tsammanin ko na manta yadda muka yi da ke, kira na kika a waya cewa kin ji an ce komai da yake wa Rahama sai ya fifita da kowa akan komai. Dan tana riƙe mai yaran marayan shi. Idan riƙon makircin da take wa yaran ne, sai ki sanadin da kika raba ta da yaran, ki ga tsiya ita kuma ki hana mata rawar gaban hantsi a gidan nan. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.